الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa masu daraja, a wannan rana ta Juma'a 26 ga watan Jumadal Akhira, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 19 ga watan 12 shekara ta 2025, ita ce huɗuba ta 93 akan wannan mimbari na masallaci mai albarka na Mus'ab bin Umair da ke nan cikin garin Ɗan Bushiya a cikin jihar Kaduna, tarayyar Najeriya. Taken huɗubanmu ta yau tana magana ne akan hukunce-hukuncen sanyi, duba da yanda yanayin sanyi ya shigo, kuma mun sani addinin Musulunci bai bar mu ba face ya sanar da mu dukkan wasu ladubba da hukunce-hukunce da suka shafi komai da komai a cikin addininmu da rayuwarmu da duk abin da muke buƙata a rayuwar duniya ko lahira. Bayan godiya ga Allah da neman gafara daga zunubai da neman taimakonsa da neman kariyarsa daga munanan ayyukanmu, da salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da alayansa da sahabbansa da wanda suka bayansa da kyautatawa da umarni da jin tsoron Allah, wannan huɗuba ta fara da nuna sadda mu cewa mu sani lallai jujjuyawa da muke gani na dare da yini da Allah yake sanya su, da rarrabewa da yake tsakanin bazara da rani da damina da sanyi da zafi su shigo, a cikin wannan akwai aya abun lura mai girma ga duk mutumin da ya kasance yana da imani da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa a cikin surata Ali Imran yana cewa lallai a cikin halittar sammai da kasai da jujjuya wanda dare da yini suke yi akwai abubuwan lura ga wanda suke ma'abota hankali, waɗanda suke ambatan Allah subhanahu wa ta'ala a tsaye da zaune da kishingiɗe, kuma suna tuntuntuni da lura a cikin halittun da Allah ta'ala ya tsakanin sama da ƙasa, suna cewa ya Ubangijinmu, hakika baka halinci waɗannan abubuwa a banza haka nan ba, tsarki ya tabbata a gare ka, don haka muna neman ka tsare mu daga azaban wuta. Lallai a cikin wannan aya akwai tsoratarwa da tunasarwa ga musulmi a tsawon rayuwarsa da yake gudana, kuma akwai faɗakarwa idan mutum ya kasance gafalalle da baya tuna Allah ya bi shi. Sannan kuma an bijiro da rahamar Allah ga bawa don ya gansu ya gane su gabanin haɗuwansa da Allah, don ya yi abin da Allah yake so, ya nisanci abin da Allah ya hani a kai. Ya ku bayin Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin da Imamu Muslim ya ruwaito, yana cewa wuta ta kai ƙara wurin Ubangiji tana cewa ya Ubangiji, sashi na yana cin sashi, ka bani dama in yi numfashi guda biyu. Sai Allah ta'ala ya bata dama ta yi numfashi a lokacin sanyi, ma'ana ta ja iska kenan, shine sai mu ji sanyi ya tsananta. Sannan sai ta ƙara numfashi na biyu ta fitar da iskan da ta ja, shine muke jin tsananin zafi yana samun mu a lokacin zafi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan shine abin da kuke ji a lokacin tsananin zafi, numfashin jahannama ne. Haka na abin da kuke ji a lokacin sanyi mai tsanani, lokacin da ta zuƙi na iskan ne ta bar mu ba tare da ta yi numfashi ba. Ku sani ya ku bayin Allah, lallai lokacin sanyi yana da hukunce-hukunce a shari'ar musulunci, yana da wasu ladubba wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar da su, kuma ya dace ga dukkan wani mumini da ya imani da Allah ya kirda don samun waɗannan hukunce-hukunce, ya aiki da su, ya kwalliya da waɗannan ladubba don ya samu ibadansa ta cika tip kamar yadda Allah ta'ala yake so, kuma ya samu cikakken lada a wurin Allah, domin zai zamto kayi koyi da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin waɗannan hukunce-hukunce na lokacin sanyi da musulunci ya tanada, akwai halascin haɗa sallan magariba da sallan isha'i, musamman idan sanyi ya tsananta tsanani mai tsananin gaske, ko kuma akwai iska wanda yake mai cutarwa, ko kuma akwai ƙanƙara a ƙasashen da ake samun ƙanƙara ɗin, ko akwai ruwan sama mai yawa. Wani zai iya cewa za a iya ruwa a lokacin sanyi? Ƙwarai da gaske. Mako ko kwana 9 da suka wuce, ina gaban masallacin haramin Makka, ana tsananin sanyi.
Duk wanda ke wannan wuri zai shaida ana tsakiyar sanyin kuma aka kece da ruwan sama a lokaci guda. Don haka hukuncin shari'ar musulunci ba na jihar Kaduna ce kaɗai ba, ba na tarayyar Najeriya ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam rahmatan ne lil alamin. Don haka abin da kai baka ji ana yi a wurinku ba, baya nuna baya faruwa a doron ƙasa. Sannan baya halasta, kamar yadda malamai suka ce, a haɗa sallah a wasu lokuta waɗanda ba wanda aka ambata ɗin nan ba. Ya ku ‘yan uwa, yana daga cikin hukunce-hukuncen lokacin sanyi shine mu sani ya dace ga duk wani musulmi ya rinka kyautata alola, bi ma'ana yana cika alola ba tare da yayi sakaci ba, don ya kasance alolarsa zamto cikakkiya, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wasu mutane suna yin alola amma ba sa wanke kafafuwansu gaba ɗaya saboda tsoron sanyi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da su, kamar yadda Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito, ya ce bane azaban Allah ya tabbata ga dugadigai, wasu dugadigai a gidan wuta. Bi ma'ana rashin wanke kafafuwan nan yana iya shigar da ku cikin gidan wuta. Ku wanke domin kafara ne na zunubai. Ya ku bayin Allah, Imamu Muslim ya ruwaito hadithi da waninsa daga Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi, ya ce lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, shin bana nuna sheku wani abun da ke shafe ma mutum kurakuransa ba, kuma ya ɗagaga darajan bawa a wurin Allah? Suka ce amsawanka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lallai muna so. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kyautata alola a lokacin tsananin sanyi, lokacin da rai baya so, sannan da yawan taku zuwa masallaci. Gwargwadon takun da kai zuwa masallaci, gwargwadon ladan da kake samu na zuwa sallah. Sannan sai ya faɗi abu na uku, ya ce da jiran sallah bayan wata sallah, bayan idar da wata sallah ka zauna a masallaci kana ambatan Allah har zuwa wata sallan ta zo. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yin wannan shi yana daidai da ladan wanda ya je yaƙi yana dakon makiya don ya jihadi fi sabilillah. Zamanka a masallaci kana da lada daidai da na wancan. Annabi sallallahu alaihi wasallam maimaita wannan hasso biyu. Imamun Nawawi, Allah ya masa rahama, ya ce a cikin ma'anan wannan hadisi da aka ce cika kyautata alola, ya ce ana nufin cika shi, sannan kuma ƙi ɗin ana nufin a lokacin tsananin sanyi ko a lokacin da jiki baya so, matuƙar dai ba zai cutar da lafiyar jikin mutum ba ne. Sannan babu laifi, kamar yadda malamai suka yi bayani, shine a ɗan ɗinɗima ruwan yayin da za a yi alola domin a samu ƙarfin yin ibada, musamman ga yara da rashin lafiya na iya kama su, ko la'alla wanda ke da shekaru ko yake da uzurin da in ya sa ruwan sanyin kuma zai iya cutuwa da shi. Babu hukun babu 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 laifi idan mutum ya ɗan ɗinɗima ruwa ɗin. Amma kuma ka sani, wanda ya dage akan wancan, matuƙar ba cutuwa zai yi ba, ladansa na daban ne. Babu abin da ya hana kuma mutum ya samu lada saboda ya ɗinɗima ruwan alola. Yana daga cikin hukunce-hukunce na wannan lokaci, ya ku 'yan uwa, shine makaruhi ne mutum ya sa wani abu da zai rufe hancinsa da bakinsa yayin sallah, kamar yadda ake sa wannan mai sunansa a face mask, sai dai idan akwai uzuri wanda ya sa mutum sanyawa, ko kuma akwai wani illa, ma'ana yana da wata rashin lafiya wanda wani na iya ɗauka. To a wannan a shari'a asalin wato ba ta hani akan haka ba. Dalilin da ya sa aka ce makaruhi ne, ba a so ba, bi ma'ana idan mutum ya yi bai laifi ba, amma ba haka shari'a ta so ba. Dalili akan wannan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan asalin wato mutum ya rufe fuskansa gaba ɗaya a lokacin da zai yi sallah, kamar yadda Abu Dawud ya ruwaito hadisi. Yana daga cikin hukunce-hukunce wannan lokaci na sanyi shine sanya safa saboda tsananin sanyi. Babu laifi idan mutum ya sanya safa saboda ya samu sauƙi na lokacin hunturu, sawa'un babba ne ko ƙarami, mace ce ko namiji. Sannan sai daga ciki abin da yake na hukunci da ladubba shine yin addu'a a lokacin da aka ji iska ta kaɗa, iska ta hura, ba dole sai lokacin damina ba, har a lokacin sanyi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan yi addu'a idan ya ji iska ya taho mai ƙarfi, yakan ce Allahumma inni as'aluka khairaha, ya Allah ina roƙonka alkhairin da ke cikin wannan iska, wa khaira ma fiha, da alkhairin da ke cikinta, wa khaira ma ursilat bihi, da alkhairin da aka aiko ta da shi, saboda wata iskar rahama ce, wata iskan kuma azaba ce a cikinta. Ya Allah kai mana tsari da azaba. Wa a'udhu bika min sharriha, sannan yakan ce ina neman tsarinka daga sharrinta, Wa sharri ma fiha, da sharrin da ke cikinta, wa sharri ma ursilat bihi, da sharrin da aka aiko ta da shi. Wannan hadisi Imamin Muslim ya ruwaito. Sannan ku sani ya ku yan uwa, yana daga cikin ladubba na lokacin sanyi rashin zagin iska. Kada mutum ya ce, kai, wannan lokaci ana iska, da Allah jiyan da duk fatan jikin mutum ke lalacewa. Ai gare ya lalace, ka san idan baka bi Allah ba azaban kabari na rididdiga fata mai da shi tsutsa. Don haka ka bi Allah ka zauna lafiya. Kada ka rinka zagin iska, domin ita iska abu ne wanda Allah ya sakhare ta, ya aiko ta, kuma tana umarni ne, tana bi ne da umarnin Allah da abin da aka halicce ta domin ta. Kuma an umarce ta ne da ta je duk inda Allah ya so ta kai rahama ko ta kai azaba. Allah yana tura iska ta kai rahama ko ta je ta kai azaba zuwa inda Allah ya so. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa iska tana daga cikin ayoyi da ƙarfin Allah, tana zuwa da rahama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kuma tana zuwa da azaba. Saboda haka idan kuka ga iska ta zo, fala tasubbuha, kada ku zagi iska, wa sallallahu khairaha, a maimakon haka ku roki Allah alkhairin da ke cikin iskan ne, wasta'idu bihi min sharriha, ku nemi tsarin Allah daga sharrin da ke cikin iskan, kamar yadda Abu Dawud da ya ruwaito. Yan uwa, daga cikin hukunce-hukunce na lokacin sanyi shine yawaita tasbihi ga Allah subhanahu wa ta'ala a lokacin da ka ji tsawa. Da akwai iskan da in ka ji ta sai ka ji kamar ɗauke take da tsawa ma a cikinta, ko ka ji tsawa ɗin sosai wanda aka saba. Ya kasance Abdullahi ɗan Zubair, babban sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara da gare shi da mahaifinsa, idan ya ji tsawa sai ya bar magana, ko yana cikin magana sai ya shiru ya tsit. Idan ta gama sai ya ce subhanallazi yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi. Wannan yana daga cikin addu'an da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar idan an ji tsawa. Sannan sai ya faɗa ya ce lallai wannan tsawa da kuka ji tsoratarwa ne Allah yake mai tsanani zuwa ga wanda suke doron ƙasa don su kiyaye dokokin Allah, kamar yadda Imam Bukhari ya fitar a cikin Al-Adabul Mufrad. Yana daga cikin ladubba na lokacin sanyi shine yin addu'a idan kaga hadari ya haɗu ko kuma ruwan sama ya sauka, kamar yadda muka ambata a baya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya ga girgije ya rufe sararin samaniya yakan ce Allahumma inni a'udhu bika min sharriha, ina neman tsarinka daga sharrin wannan girgije. Domin Yahudawa sun ga girgije suka ce hadha aridun mumtiruna, wannan girgije ne za mu sha ruwa. Allah ya ce wane ku, tsiyar da kuka rinka yi da saban Allah ne azaba mai tsanani take tafi a ciki, ba ruwan sama bane. Kuma Allah ya dirkake su da shi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ina neman tsarinka da sharrinta. Idan aka yi ruwan sama kuma yakan ce Allahumma sayyiban nafi'a, ya Allah ka bamu mai yawa amma kuma mai amfani wanda zaka hore mana. Yana daga cikin abin sani a cikin hukunce-hukuncen sanyi shine kashe duk wuta kansa. Idan akwai wuta na murhu da aka rura, to in za a kwanta lalle a tabbatar an kashe shi, da duk wasu abubuwa da suke da alaka da wuta, kamar wutan lantarki. Lokacin iska ya sanyi, iska kan zo ka haɗa wayoyi su haɗe, sai ka ga ana bacci wuta ya tashi har a rasa rayuka. Allah kai mana tsari, ka ba mu sanyi lokaci mai albarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa dangane da kashe wutan, yake cewa lallai wannan wuta da kuke gani makiyar ku ce, wuta abin ƙi ne. Idan za ku yi bacci to ku tabbatar kun kashe wuta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma Imam Bukhari da Muslim su suka ruwaito wannan hadisi. Yana daga cikin hukunci na lokacin sanyi rashin zagin zazzaɓi, saboda canjin yanayi musamman a lokacin sanyi akan yi masassara sau da yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wata sahabiya da ake kira da suna Ummi Sa'ibi, Allah ya ƙara yadda a gare ta, tana masassara. Yace da ita, ya Ummu Sa'ib, me ya same ki? Naga kina makyarkyata kina rawan sanyi. Sai ta ce zazzaɓi mana, kar Allah ya mazazzabin nan albarka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan take yace da ita karki zagi zazzaɓi, domin ita zazzaɓi tana tafiyar da zunuban bawa, tana kankare ma bawa kurakurai kamar yanda wuta yake kankara datti a jikin bakin ƙarfe. Imamu Muslim ne ya ruwaito wannan hadisi. Don haka zazzaɓi a irin wannan lokaci duk da ba fatansa ake ba, amma idan ya faru ga bawa ya sani kafara ne na zunubai. Sannan kuma a irin wannan yanayi mun san ana yawan samun wannan matsala, don haka sai mutum ya riko da abin da yake na magani, ya tanaji kafin ya kama shi. Yana daga cikin hukunce-hukunce na ƙarshe-ƙarshe shine halarcin yin shafa akan huffi.
Wanda safa yana iya ɗaukan wannan hukunci na huffi ɗin. Sannan kuma da kiyaye sharuɗan shafa a kansa idan an zo alola. Na farko, ya zamto da shi huffin yana da tsarki a lokacin da ka sa shi, babu wani abu na jasa da ya sanya shi. Sannan ya zamto kai ma ɗin sanda ka sa shi kana da alola, ba a sanya shi sai idan an yi alola. Sannan kuma ana sanya shi ne adadin kwanakin da shari'a ta yadda a yi, wanda sanya shin kuma ana yin shafa a kansa ne idan akwai ƙaramin kari, bi ma'ana bawali ko makamantansu. Idan janaba ta kama mutum, dole sai ya cire shi, asalin wato ya yi wanka. Sannan adadin kwanakin da ake sa huffi a shafa a kansa, wanda yake mazaunin gida ba matafiyi ba, awa 24 ne, dare ɗaya da yini ɗaya. Sannan an yi rangwame na kwanaki 3 da dararensu ga mutumin da yake matafiyi ne, bi ma'ana awa 72 kenan. Wannan kuma yana farawa ne daga lokacin da mutum ya shafa akan huffin bayan ya yi hadasi. Misali, ka sa huffin ka 12 na rana, ba kai hadasi ba sai da la'asar ka fitar da iska ko kai bawali, to daga wannan la'asar za ka fara ƙirga, ba daga lokacin da ka sa ba, kamar yadda malamai suka yi magana. Sannan kuma yana karewa ne lokacin shafan daga lokacin da mutum ya asalin tsarki ya same shi na sallah bayan karewan waɗannan kwanaki, kamar yadda Mughira bin Shu'ba, sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa lallai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a cikin wani tafiya dashi, sai na yunkura na ɗauki abin alo zan cire masa huffin da ke kafansa, bi ma'ana ya tsaya zai alola, sai na yunkura zan cire masa huffi saboda ya samu saukin yin alola. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ni: "Da'huma, kyala huffin da ke kafana, kar ka cire su, fa inni adkhaltuhuma tahiratayn, na shigar da su, ma'ana na sa su a kafana ina cikin tsarki." Sai ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi shafa a kansu. Imam al-Bukhari ya ruwaito wannan hadisi. Riko da wannan sunna ce mai tsanani, yana daga cikin abin da 'yan Shi'a suke yakan sunnar Annabi da shi. Don haka kai biyayya ga Annabi don ka tabbatar da shi. Wannan ya wuce babin fikihu, ya shiga hatta babin aqida, wanda ita ce gaskiyar magana. A ƙarshe, ya ku 'yan uwa, daga cikin abin da shari'a ta halarci a kai ta hukuncin lokacin sanyi shine shafa akan rawani, irin rawanin da aka yi masa ɗaurin da kwance shi zai yi wahala, ba irin wanda mukan yafa ba kawai ko mu sauke, wannan kaga yana da sauƙi. Amma wanda ya naɗi sosai na rawani, to ya halasta ya shafa akan rawanin kamar yadda ake yi akan safa, kamar yadda aka yi mamace ita ma uzuri ta shafa akan hijabinta idan zai wahalan cirewa a gare ta. A ƙarshe, ya ku yan uwa, yana daga cikin babban ladabin da ya kamata mu kiyaye a wannan lokaci shine ribatan lokacin yi ma Allah da'a subhanahu wa ta'ala. Al-Hasan al-Basri, tabi'i ne, Allah ji kansa da rahama, yake cewa madalla da lokacin walwalan mumini shine lokacin sanyi. Yace a lokacin sanyi mumini yana farin ciki saboda dare yana fin yini tsawo, don haka mumini yana daɗewa yana sallan dare a lokacin sanyi ba tare da wahala ba. Sannan yini a lokacin sanyi ba shi da yawa, don haka mumini yana ribatan lokacin sanyi ya azumi ba tare da ya ji yunwa mai tarin yawa ba. Don haka, ya ku yan uwa, ya dace mu kwaɗaita akan azumin Alhamis da Litini da kwanakin da wata ke cika haskenta, shine 13, 14 da 15 ga kowane wata na Musulunci, da yin sallan dare, ko da kuwa raka'o'i ne ba masu yawa ba, kai ƙoƙari ka rinka yi domin haske ne zaka gani akan sirati ranar alkiyama. Lallai ba mamaki kiyaye waɗannan ayyuka zai taimaka mana mu samu tsira daga azaban Allah ranar alkiyama. Sannan a ƙarshe muna kira ga waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su dama su siya kayan sanyi su raba ga musamman mutanen da suke marayu ne su. Akwai yara ƙananu, ko a masallacin nan shekaran jiya da muka yi karatu na ga wasu yara waɗanda marayu ne, mahaifinsu ya rasu baya duniya, makwabcin masallacin nan ne, 'yan ƙananun yara ne, amma wallahi tallahi sun fi da yawa daga cikin manya kiyaye sallah a masallacin nan. Za su zo masallaci da wuri, ba sa hayaniya, za su yi nafila, su zauna su jira sallah, in an idar da sallah su yi nafila sannan su tafi gida. Ya dace irin waɗannan yara a cikin danginmu ne, a cikin makwabtanmu ne, a masallatayyanmu ne, mu siya kayan sanyi. Idan haɗa kuɗi za mu yi mu sai dila, bai wuce 300,000 da wani abu ba, mu raba musu. Na ga na karanta wata kissa wanda Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin ya kawo a wani abin nan nasa. Sufyanu Thauri, Allah ya masa rahama, wani bawan Allah ya zo garin Madina daga nesa, wani gari ko wata ƙasa, ya shigo a gajiye a wahalce, yana cewa: "Dalluni ila Sufyan, Ku nuna mun Sufyanin Thauri, wane ne shi? Suka ce ba su yadda da shi ba. Suka ce, me yasa kake neman shi? Ya ce, ku nuna mun shi, dalluni wala tas'aluni. Suka ce, sai ka gaya mana. Ya ce, ra'aituhu da khalal janna, na gan shi ne ya shiga aljanna. Sai suka kai shi wurin Sufyanin Thauri, suka ce da shi, ga wane ya zo yana neman ka, amma ka tambaye shi me ya kawo shi. Ya ce, na yi mafarki ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ya kai so uku ko so huɗu, an nuna mun kai ɗin nan dai yanda na ganka kai ne a mafarkin. Allah ya ce kai ɗan aljanna ne saboda wata riga da ka tufatar da wani mutum da ita. Sufyanin Thauri ya fashe da kuka. Wannan mutumi bayan ya tashi ya tafi, aka tambaye shi aka ce, za ka iya tuna wani abu game da abin da ya shafi riga kamar yadda ya faɗa? Ya ce, ni ba zan gaskata mafarki ba, amma dai abin da ya faɗa gaskiya ya faru. Me ya faru? Ya ce, na fito zan je sallan asubahi, ana tsananin sanyi, na ga wani mutum yana makyarkyata, tufafi bai wadace shi ba. Na cire alkyabban da ke jikina, rigana, na shimfiɗa mai, sai kankame ta nan naɗa jikinsa gaba ɗaya. Sai na koma gida na sa wata, na dawo na tafi masallaci. Malam Uthaymin ya ce, na yi imani da cewa zan ka koma ka je ka duba kayanka a gida, akwai wani kayan da ka daɗe baka sa shi ba, kuma babu ranar da ma kake tunanin za ka iya sa shi, amma da za ka ɗauko ka ba wani shi, ranar take sallah a wurin shi. Sau da haka mu duba ga wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa duk wanda ya tufatar da wani a duniya, Allah zai tufatar da shi a duniya da lahira. Da haka ya ku yan uwa, ina mai faɗin wannan, ina ma mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam salati. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika wa nabiyyina Muhammad wa ala ahli baitihi tahirin. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين وعن الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بمنك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وأصلح لنا شأننا كله. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، والموت راحة لنا من كل شر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.